Masu kallon mu, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa tare da ku a cikin shirin namu na Kallabi, tare da ni mai gabatarwa Umma Kulsum Abdulkadir. To masu kallon mu, shirin namu na Kallabi a yau mun ɗauko muku maudu'i ne kan wato abubuwa, matsalolin da mata marayu, musamman ma yara ƙanana da iyayensu, suke shiga a wato musamman arewacin Najeriya. A tare da ni kuma babbar baƙuwarmu ita ce wato mamallakiyar Domin Marayu Foundation. To masu kallon mu, daga yadda kuka ji sunan ma kun san dai abin gaba ɗaya akan marayu ya ta'allaka. Kafin dai in gabatar muku da wannan baƙuwar tamu, bari mu je ɗan hutun takaitaccen lokaci. Idan muka dawo za ku ji ko wace ce, ku dakace mu. To masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun ƙaramin lokaci. Kamar yadda na gaya muku, kuna cikin shirin namu ne na Kallabi, inda maudu'inmu na yau na ce za mu tattauna ne akan wato matsalan da mata marayu suke fuskanta a arewacin Najeriya. To masu kallon mu, kamar yadda na gaya muku, a yau ina tare da Hajiya Rabi'at Muhammad, wacce ta kasance ita ce mamallakiyar Domin Marayu Charity Foundation. Bari dai na gabatar muku da ita. To barkanki da kasancewa tare da mu. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Malama Ummu.
Masha Allah, Malama Rabi'at, a ko da yaushe gani kawai ayyukanki nake yi, musamman ma a yanar gizo. Ina jin kuma daɗi da nishaɗantuwa a duk sanda na ga wasu ayyuka da kuka yi kin wato yaɗa su a yanar gizo. A haka ne na ce dai bari in gayyato ki, na san dole akwai wasu abubuwa da za ki so mutane su ji ko ma musamman su ƙaru da shi. Daga yanzu dai na san daga ni har masu kallon mu za mu so mu ɗan ji wato takaitaccen tarihin rayuwanki ga waɗanda ma ba su san wace ce ke ba, kawai dai suna ganin ayyukan da kike yi ne fi sabilillahi. Za mu so mu ji wannan tarihin rayuwarki.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kamar yadda bayani ya gabata, sunana Rabi'atu Muhammad, to amma an fi kira na da Mrs. Kazaure.
Masha
An haife ni a jihar Kano, mahaifina asalin shi ɗan Bauchi ne, mahaifiyata 'yar garin Wudil, jihar Kano. An haife ni a jihar Kano kuma na tashi na girma a Jigawa State. Na yi makarantu na duka a Jigawa State, yanzu kuma ina aure a nan Abuja, ina zaune tare da mai gidana wanda shi kuma ɗan Kazaure ne.
Masha
Muna tare da, ina da yara guda biyar, insha Allah.
Masha Allah. To Hajiya Rabi'at, Domin Marayu Charity Foundation, sunan ya mun daɗi matuƙa, ba zan ɓoye miki ba. Sunan ya yi daɗi sosai sosai, kuma duk wanda ya ji zai gane me wato sunan ya dosa, wani hanya sunan ya dosa kuma me ya fuskanta. Amma kuma daga ni har masu kallon mu za mu so mu ji ƙarin bayani a kai.
To alhamdulillah, Domin Marayu Charity Foundation ƙungiya ce wadda asalin kafata ba wai rana ɗaya muka tashi muka ce bari mu kafa wannan ƙungiya ba. Ita dai wannan ƙungiya asalin kafata ya alaƙanta ne da yanda mu muka samu kanmu bayan rasuwar mahaifinmu. To duk da a lokacin ni ina da girma na, ina aure a gidan mijina, to amma duba da ni ce babba kuma ina da ƙananan ƙanne, to sai yasa muka samu wani ƙalubale na rayuwa, tun daga kan yanayin cin abinci, ilimi, yanda dai za a tafiyar da rayuwar gabaki ɗaya. To wannan ne dalilin da ya sa na ga cewar lallai tabbas maraya yana cikin wani yanayi. To alhamdulillahi, bayan duk wannan rayuwa ta wuce, an zo an kowa ya kama kafar shi, sai na ga ya kamata a ce mun shigo cikin rayuwar maraya, tunda abu ne da mu mun san shi kuma mun san yadda marayun suka shiga. So da wannan muka fara gaskiya Domin Marayu mun fara da ni da ƙannena, ba mu fara ta da rana ɗaya kawai mu tashi mu sa mata suna ba, a'a. Mun fara ta ni da ƙannena, bayan sun tashi suna aikin su, ana samun rufin asiri da ni da su da mai gidana, muka ga ya kamata mu shiga. Muka fara da kamar maraya ɗaya, kuɗin makarantar shi, asibitin shi da waye. To har ta kai ga zaka ɗan faɗa wa mutane a islamiyya ne da waye da sauransu. To kuma har Allah ya sa dai rana ɗaya kuma sai muka tashi muka ga cewar tunda abin yanzu zamani ne na social media, so bari mu sa mata suna, har wasu ma da basu san mu ba su ƙaru da wannan ƙungiya. To kin ji dalilin da ya kafa wannan ƙungiya shine muka sa mata Domin Marayu.
Masha Allah, to yaya take a yanzu haka?
To alhamdulillahi, ƙungiyar Domin Marayu ta alaƙanta ne wurin taimakawa maraya.
Tana yin abubuwa da yawa wanda bayan taimakawa marayan abubuwan suka shigo. Duk wani ayyuka, taimakawa maraya, gina rijiya, masallatai, taimakawa marasa lafiya, ba abin da ba ta yi. To amma gundarin abin da take yi shine taimakawa maraya wajen ilimin shi, asibiti, sutura, abinci da duk wani abu da zai sa maraya ya ɗan ji daɗi ya manta da wannan maraici. To shine aikin ƙungiyar Domin Marayu.
Masha Allahu. To wani irin kuma hanyoyi kike bi wajen taimakawa mabukata, musamman mata marayu?
To alhamdulillah, na faɗa miki da yadda muka fara. To gaskiya daga wannan lokacin da muka fara, mun fara za mu yi taxing kanmu, duk wata za mu dinga ajiye kaza, idan ya taru mu je mu yi abin da ya kamata. Har na fara faɗa wa mutane, mutane suka fara shigowa waɗanda na sani kenan, maybe a islamiyya ko maƙotana, zan ce to ga wata tana buƙatar taimako, ga wata mareniya, kaza kaza da sauransu. To alhamdulillah, gaskiya social media ta mana amfani sosai. Kuma Allah subhanahu wata'ala ya riga ya ga zuciyarmu, tunda da gasken muke yi. To sai ta fara ta kai muka fara ga buɗe group na WhatsApp. To daga nan har ta kai ga muka buɗe duk wasu kafafen sada zumunta muke posting. Daga an kawo mana matsala za mu yi posting. In muka yi posting kuma, tunda wannan ƙungiya genuine ce, mun yi mata rajista komai da komai, to za ka samu al'umma sun taimaka. Mu kuma sai mu je mu gabatar da wannan abin yadda ya kamata. Sai kiga an samu maslaha, an samu an yaye wannan matsalar, kuma mun zo mun nuna wa al'umma saboda su tabbatar da cewa an yi. To sai kiga gobe an samu sun ƙara yarda da mu, ko me muka fitar sai kiga sun taimaka.
Haka ne, masha Allah. To kafin wannan ƙungiya ta tsaya da kafanta, wani irin ƙalubale kika fuskanta?
To ƙalubale suna da yawa, saboda kafin a kai ga cewar, na farko kafin a kai ga cewar an san mu ɗin, za ki ga mutane da suka, kafin irin misalin a san mu a social media, za ki ga mutane da suka san mu muna ɗan yin waɗannan taimako, suna zuwa suna kawo mana matsalolinsu. Wani lokaci a zo har gida, wani lokaci a kirawo ka a waya. To sai ya kasance kuma an kawo maka matsalar, gashi kana ganin ta ƙarara, amma kuma ba yanda za ka yi ka taimaka ɗin. To amma alhamdulillahi, ni dai abin da na sani, duk abin da ya tashi ina tashi in faɗa ma Allah, kuma Allah yana ganin zuciyata. To daga wannan ƙalubalen da muka fara samu na ganin cewar sai ka rasa ma yanda za ka yi, mutane gashi su ta roƙonka, wani ma na maka kuka da sauransu. To cikin ikon Allah, da kaɗan da kaɗan da kaɗan, sai kuma wannan ta faɗa wannan, wannan ta faɗa wannan, har sai ya zama da cewa in dai a ɓangaren samun tallafi ne, gaskiya sai ƙalubalen ya yi mana sauƙi. Saɓanin dai yanzu da gashin dama dai abubuwa sun yi yawa, amma dai gaskiya kafin abubuwa su yi yawa ɗin nan, sai abin ya zo mana da sauƙi gaskiya, saboda ana kawo mana matsalar muna faɗa ma al'umma, za ki ga an samu. Amma Domin Marayu ba ta da wani wanda ta sani physical da yau za ta je ta ɗauki takarda ta kai mishi, ko ta ɗau envelope, ko kuma ta je ofis ɗin shi ta ce mishi gashi an kawo mana matsala, mu ma muna so mu maganin ta, a taimaka mana. To ƙungiya na da wannan damuwa, dan idan apart from mutanen nan dai da na miki bayani 'yan social media, ba mu da wanda yake yau personal zai ɗauko kuɗi ya ce gashi ku yi mana wannan aiki na ƙungiya.
Ikon Allah.
Na'am.
To masha Allahu. To a iya tsawon rayuwanki da kuma wannan aiki da kika yi, da kike yi fi sabilillahi, wane irin matsaloli kike ganin mata marayu ke fuskanta, musamman a arewacin Najeriya?
To alhamdulillah, abin ba a cewa komai gaskiya. Saboda kin san kamar yadda na gaya miki, damuwa ce da mu mun shige ta. Saboda ban mantawa mahaifina lokacin da yake da rai, duk wani abu da kika sani na rayuwa wanda ɗa zai ji daɗi a rayuwar shi mun samu a gurinsa. To amma me, ya ba mu tarbiyya, ya haɗa kanmu matuƙar gaske. To amma inda jarabawar take, tamu jarabawar har ta kai ga Allah ya sa muna da rabon samun lada a wannan abu, sai ya zama na cewa irin wannan bulo guda ɗaya ya ajiye mana ya ce gashi, bai ajiye mana ba.
Allahu akbar.
So ba mu da wurin zama, ba mu da matsuguni. Dama tun da muka tashi a gidan haya, a gidan gwamnati muke. To amma daga mu har maƙotan shi har ya bar duniya ba mu san wani abu matsalar rayuwa ba. To bayan ya rasu aka zo aka ce mu tashi, mamanmu ba inda za ta je. Allah ya taimaka, wani bawan Allah ya roƙa aka ƙara bamu wani gidan gwamnatin. Da aka bayar, gida ne kawai, ba za a ce babu ba, amma dai akwai damuwa. Saboda Kullum yana cikin zuba, ruwan sama, in ana ruwa ita da sauran ƙannena ido biyu suna ta kuka.
Ido biyu.
To haka aka yi rayuwar, da kyar za a ci, da kyar za a sha. To daga baya sai na lura cewa marayu, musamman in aka ce mata, suna cikin matsala, saboda gara namiji shi zai daure, shi zai je yayi wahala. Kin ga in na baki misali, a cikin ƙanne na maza akwai yaron da ɗaya daga cikinsu da ya yi tafiyar kilomita 23 zuwa makaranta saboda ba kuɗin mota. Kin ga mace ba za ta jura wannan ba.
Ba za ta iya ba.
To sai na ga cewar tabbas marayu na cikin wani yanayi, amma mata sun fi.
Sun fi.
Sun fi. Kuma za ki ga cewar idan namiji ne, in ya je ya buga bugarsa, wani ma aikin gini zai je ya shiga, wani dako, wani wane ne. Ke kuwa mace, fitar ma naki shi ma kan shi ƙalubale ne.
Ƙalubale ne sosai ma.
To sai muka ga cewar ya kamata a ce an janyo yaran nan, saboda akwai barazanoni kala-kala. Wasu za su nemi su lalata da su don su biya musu bukatunsu, ko kuma su ba su ɗan abin da za su ci, saboda irin matsaloli ne da gashi nan muna samun su.
Haka ne.
Wata bai fi a bata 1,000, 2,000 ba, a lalata mata rayuwa Akan abin da za ta ci.
akan abin da za ta ci.
To sai muka ga cewar musamman in aka ce uwar marayu yau 'ya'ya mata ne a gabanta, ya kamata a bata attention, a zauna a san me ya kamata za a mata, a gina mata rayuwarta, ko dan dalilin tarbiyyar waɗannan yara mata, saboda su kansu su ma masu tarbiyyantarwa ne. To amma yanzu zamani ya kai ga kai, alhamdulillah, amma dai an yi watsi da wannan. To gaskiya ƙungiyar Domin Marayu na iya ƙoƙarin ta wurin ta ga ta kafa su. Sana'a ne, ilimin ne, da kula da yanda za tarbiyya ne, da yanda za su kula da ƙannansu, domin ko mun baku sana'a sai mun ɗora muku wani wakili da zai dinga kula da tafiyar ku a rayuwa.
Da zai bin ku.
To gaskiya mun ma fi ɓangaren mata, mun fi ba da concentrating wajen ɓangaren mata sosai sosai. To, wannan shi ne.
Masha Allah. To yaya batun ilimi kuma game da waɗannan mata? Ana samun ci gaba na sanya su a makaranti su nemi ilimi, ko kuma iya kawai abin da ya sawwaka ake yi?
Alhamdulillah, gaskiya ana sa su. Yanzu zan baki misali, kamar a nan Abuja muna da marayu waɗanda muke biya musu kuɗin makaranta sama da 60.
Masha Allah.
Kuma ina mai tabbatar miki kusan 40 daga cikinsu mata ne.
Mata ne.
Akwai maza, amma mata ne. Kuma abin da ya sa muke ƙoƙari musamman duka shi ɓangaren boko da addinin da muke ba su, muke ba wa nan ɓangaren ƙarfin gwiwa, saboda ita mace ita ce ginshiƙin al'umma.
Tabbas.
Idan kika ilmantar da ita, kika ba ta ilimi ita kaɗai, to tana iya yiwuwa ta ba wa 100 ma ko sama da haka.
Haka ne.
Baya ga wanda za ta yi na cikin gidanta idan ta yi aure.
Sosai ma.
To gaskiya muna ba su ƙarfin gwiwa, muna sa su a makaranta na islamiyya da boko, muna kai musu ziyara lokaci bayan lokaci. Idan suna yin musabaka, idan suna yin duk wani abu, muna ziyara. Akwai lokacin ma da wasu daban za su gayyace mu su ce mu kai musu marayu, za a yi wani abu, wanda kuma alhamdulillah ba sa ba mu kunya. Za ki ga sun yi ƙoƙari, sun ƙoƙarta. Kuma idan misalin a ɓangaren boko ne, akwai yanzu marayun da daga primary muka ɗauke su, kuma a hankali a hankali yanzu har sun kai secondary, kuma wasu suna JS3, wasu suna SS kaza, wanda muke da hope in Allah ya yarda har gaba da secondary, domin ta samu ilimin nan, ita ma ta ilmantar, sannan ya amfane ta da ita da kannanta da mahaifiyarta, in mahaifiyarta na da raye, da sauransu dai, da sauran al'umma gabaki ɗaya.
Insha Masha Allah. To a yanzu me kike ganin kamar akwai wani abu da marayu mata ke buƙata wanda kike ganin wannan ya kamata gwamnati ne, in a ce tana da hali, za ta iya ɗauke wannan ɗawainiya, in a ce kamar tafi ƙarfin ƙungiya, wani irin abubuwa ne kike gani?
To alhamdulillahi, ban katse ki ba, kafin gwamnati ta shigo, saboda yanzu idan kika duba yadda halin da muke ciki a ƙasar, ƙungiyoyi da dama ayyukan da muke yi kan shi ayyuka ne da gwamnatin ce ya kamata ta yi shi. To amma sai ya kasance mu mun zo mun ɗauka, har ya zo ma yana neman ya fi ƙarfinmu. To a wannan gabar, kafin gwamnati ta shigo, abin da muke kira ga al'umma kuma abin da muke so, na farko su kansu dangin waɗannan marayu, musamman ɓangaren uba, Saboda iyaye mata yanzu ƙalubalen da suke samu shine da miji ya rasu, in dai ba ya bar wani abin duniya ba, to za ki ga dangi sun watsar da waɗannan yara. Har za ki ji ana faɗin kalmar "ai 'ya'ya na mace ne."
Sosai ma.
So mace ita za ta yi ta fafutuka. Kina kallo kullum rayuwar uwa in aka ce an bar mata marayu. Ita ce bara.
In kin ga sun karɓe su, to suna da gado ne.
Suna da gado.
Sosai ma.
Alhamdulillah. To haka za ki ga bara. Naira ba za su kawo su ce ta yi amfani da shi wajen kula da yaran nan ba. To kin ga a nan sun bar haƙƙin da Allah Subhanahu wata'ala ya ɗora musu, domin haƙƙi ne a kansu kula da tarbiyyarsu, su taimaka mata wurin yadda za ta gudanar da hidimomin rayuwarsu. To ta bar wannan, suka bar wannan. Na biyu, al'ummar unguwa, al'ummar zagaye, maƙota, su ma sun riga sun gama barin wannan haƙƙin. Za ki ga maraya baya zuwa makaranta, maybe maƙotan ba ma makarantar gwamnati ba, private, za a ɗauke shi a sa shi a mota da abincin shi a lunch box, lokacin tashi yayi a je a ɗauko shi, amma maƙocin nan yaron nan ba sa zuwa makaranta.
Sai dai a nemi dan makwabcin ya zubar da sharan gidan mahala.
Sai dai a nemi ya zubar da shara ko kuma a nemi ya zo ya yi aikin wanke-wanke.
Haka ne. Haka ne.
To kin ga su ma al'umma na da wannan haƙƙin, dole Allah sai Allah Subhanahu wata'ala ya tambaye mu. To kuma sai ita batun gwamnati, ya kamata a ce gwamnati ta shigo, saboda duk wannan abubuwan da muke yi dama aikinta ne, saboda al'umma nan gabaki ɗaya ƙarƙashin gwamnati muke. Kuma ya kamata a ce duk wani abu da ɗan adam yake buƙata daidai gwargwado gwamnati ta yi akan wannan lokacin. To yanzu kamar misali a ce abubuwa sun yi wa gwamnati yawa, to amma idan aka tsara ko yaya aka samu ake kafa wasu ƙungiyoyi ko kuma wasu wakilai a cikin unguwa, gwamnati take ba su wani abu, tana cewa gashi ku taimaka da wannan abu wurin taimakawa marayun nan, mu kanmu za mu samu sauƙi.
Marayu.
Mu ba ma sai an neme mu an bamu ba, saboda yanzu kamar domin marayu gaba ɗaya arewacin Najeriya babu inda ba mu aiki, babu inda ba mu da marayu.
Haka ne.
To yanzu kin ga misalin a ce ko da state ɗaya ne aka ce an ɗauke mana wannan nauyi, in ga gwamnati tana shigowa harkar marayun nan, su ma kuma al'ummar da aka ɗora su zama masu gaskiya, domin damuwar mu kenan.
Haka ne, ba gaskiya.
Ba gaskiya. To amma idan suka zama masu gaskiya aka ɗora ku a kai, wallahi sauƙin nan garari da marayu suke yi, halin da suke shiga zai zo mana da sauƙi. Saboda idan muka haɗa ƙarfi da ƙarfi sai kiga an samu sauƙin rayuwa, kuma an samu yaran nan sun zama al'umma ingantacciya wanda ko nan gaba za a yi alfahari da su.
Haka ne sosai ma kam. Allah ya sa mu dace.
Amin, amin.
To wani kuma irin mataki kike ɗauka domin ganin kin fidda mata marayu a cikin wani yanayi da kika ga sun shiga ciki?
To alhamdulillah, iya ƙoƙarinmu dai muna yi gaskiya, kuma shi matakin ba wani mataki ba ne, kamar yadda na yi bayani a baya, shine na mu kafa su. Idan muka kafa su, saboda kin ga yanzu akwai wani case da muka samu last 2 weeks kenan, yarinyar marainiya ce. To sai ya zama na cewar ta zo yanayin rayuwa ya sa ta koma irin kawai tana bin maza. Kin gane? To har aka zo wani maybe ya zo aiki ne garinsu, irin masu aikin titi ɗin nan, ya zo ya ce yana son ta. Da ya ce yana son ta, aka zo aka yi ta magana dai kamar za a yi aure, za a yi aure. Ana zuwa wurin test sai aka tarar yana da HIV positive.
HIV. Sarki.
So sai aka fasa wannan aure. Da aka fasa wannan aure, yarinya ita kuma sun kai matakin da har sun riga sun shaƙu, rabuwa ma wahala ne. Aka fasa wannan aure, ya tashi ya koma garinsu, dan wani jiha ne. Da ya koma garinsu, yarinya na ta wayi gari kawai ta tashi ta bi Ta bi shi.
Ta bi shi.
So da ta bi shi har sai ta kai tun ba a san inda take ba, har aka zo aka san inda take. Da aka san inda take, aka je aka bincika, sai ya ce shi ba shi ya kirawo ta ba. Aka dawo da ita. To amma wancan point ɗin da nake gaya miki na baya, duba da babu tsayayye, wani tsayayyen namiji, saboda a gaban uwar suke, kuma sun kai wajen su 12, tara daga cikinsu mata ne.
Allah sarki.
So duba da babu wannan tsayayyen, da aka dawo da ita, ba a fi sati 2 ta ƙara koma wurin shi. Da ta koma, ƙarshe uwar ta gaji ta haƙura, sai ta yi wata 2 Tana wajen shi.
Tana wajen shi.
In ta tashi dawowa da juna biyu za ta dawo. In an zubar, In ta ƙara komawa, duka dai wannan matsalar ce. So ƙarshe da aka kawo mana case ɗin, sai muka nemi mahaifiyar. Mahaifiyar ta ce wannan ɗaya daga ciki na gaya miki fa kenan. Akwai yaranta ƙanne maza, su kuma sata suke yi. Maraya fa. Hatta kai uwar tana rasa yadda za ta yi, yaran suna sato akuya su zo su ɓoye a cikin ɗakinta.
Tana kallo.
Tana kallo. Kuma idan na gaya miki masu kuɗin da suke zagaye a gurin nan, za ki sha mamaki. To da aka zo aka zauna da mahaifiyar, ta ce ita babbar damuwa ta ba ta da yadda za ta yi.
Allah sarki.
To yanzu dai a ƙarshe an yi iya ƙoƙari, ana addu'a, yarinyar nan mun yi iya ƙoƙarin mu an dawo da ita. An kafa su a sana'a, kuma ita kanta personally an ba ta nata daban wanda za ta dinga yi bayan wanda aka ɗora uwar a kai. An ba ta wanda za ta dinga yi saboda hankalinta ya janye daga kan wancan yaron. Sannan kuma an mayar ta islamiyya.
Amma ta nuna saboda rashin abin yin ne yasa hankalinta ke kan shi, ko kuma?
Eh, to binciken da muka yi bayan wannan so da na gaya miki, akwai saboda abin da yake bata.
Yana dan bata na kashewa.
Yawwa, yana dan bata na kashewa, wanda kuma dama shine dalilin da ya sa har wannan matsalar ta faru tun a farko, saboda sanda yake garin, wannan dan abin da yake bata na kashewa har ya sa uwar ta yadda da shi, saboda ita ma tana ganin suna magance wata matsalar tasu. To alhamdulillah, yanzu dai an ɗora su a sana'a, kuma an sa ta a makaranta. Mun sa akwai malaman da muka sa suke yi mata counseling na ƙara wayar mata da kai da nuna mata haɗarin wannan abun, wanda kuma muke fatan a samu ci gaba al'amarin. To wannan ita ɗaya daga ciki ne. Akwai ire-iren su da yawa. Za ki samu rashin abin yi ko kuma rashin yadda za su yi a rayuwa. Kullum suna ganin mahaifiyar na faɗi tashi, tana rasa yadda za su yi. In kina social media ai kina gani, za ki ga da dama suna rubutuwa cewa uwar ta rasa yadda za ta yi, su suna so su je in ma bayar da kansu ne za su yi a basu abin da za su biya buƙata. Kuma wallahi haƙƙi da muka bari shine yasa dukkan wannan al'amarin. Yanzu idan zan baki misali, kwanan nan auren marayun nan da aka yi na Jibwis, an nemi marayu 10 mahaddata Alkur'ani, za a musu komai na kayan ɗaki. Wallahi da kyar muka haɗa marayu 10 nan, saboda yanzu idan aka ce mahaifi ya riga ya rasu, ba wanda zai tsaya akan ilimin maraya ma, bare a kai ga cewar wai cin shi da shansa, ya ci ya sha ba ruwansu, ya je makaranta babu ruwansu. Wallahi da kyar muka samu waɗanda ba marayun nan ba haddatan Alkur'anin, ga su nan birjik, amma marayun da kyar aka haɗa, sai da aka yi wata da watanni.
Kuma sai an zo an ga mutum ya shiga duniya sai a ce me yasa.
To ai abu da farko ma da za a fara zagi, uwar za a fara zagi.
Haka ne.
Ita za a fara zaga, wanda kuma ba haƙƙi ya riga ya, saboda ita mace dama na farko tana da rauni, na biyu kuma ba zai yiwu a ce yanzu misalin ba shi yasa Allah subhanahu wata'ala ya ce a yi auren ba, kuma da ya tashi hadisi ya ce kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Ai ba a ce ke kadai zaki ɗauki nauyin su ba. To da ya zama na ba mijin, sai a samu tsayayyen namiji, saboda in dai akwai tsayayye ko a cikin gida ne, yau aka ce babban wa a tsaye yake, to zaki ga an yi shakkarsa.
Haka ne sosai maka.
To ga kuma yadda zamanin ya zo ya lalace. To amma idan aka samu aka kafa su akan sana'a, kuma aka yi dace, Allah ya karɓi wannan sana'ar, suka zo aka sa su a makaranta suke zuwa, sannan kuma ake kula da shige da ficensu, to cikin ikon Allah zaki ga an samu alfanu.
Abun yana raguwa.
Yauwa, kuma ita ma mahaifiyar tana samun sauƙi gurin gudanar da tarbiyyar tasu, tunda gaskiya akwai waɗanda tsayayyu ne dama can, zaki gani babu ɗin, amma kuma cikin ikon Allah sun samu good tarbiyya. Wannan shi ne.
To Allah ya samu dace. To kin san duk wani abu da za ka yi a rayuwa, musamman aiki na lada, dole akwai ƙalubale, tunda abu ne na ibada. Yanzu a ciki akwai wani ƙalubale da kika taɓa samu yayin taimaka musu? Wasu za ki gama kana neman ka taimaka musu, amma kuma sai su nemi su kuntata maka ta wani abun. Wani irin ƙalubale kika samu a yayin mu'amalanki na taimaka musu?
To alhamdulillahi, ƙalubale dama ana samun shi da yawa, ba za su lissafu ba gaskiya. Saboda dama shi maraya yana da wani abu daga shi har daga marayun har iyayen marayun, wata jarabawa ce. Shi yasa za ki ga malamai suna mana maganan cewa idan muka tashi mu dinga haƙuri. Domin ko a gudanar yau ko a gabanki maraya yake, in kina ɗawainiya da shi, za ki ga tarbiyyar shi sai ta fi baki wahala sama da wanda ba marayan ba.
Daban ne. Sosai ma.
Saboda su Allah yana wannan rauni da suka samu na rashin mahaifi, to sai kuma Allah ya sa musu wata jarabawa. Sai ki ga ana samun maybe ko ki ga yanayin rashin ji ko kangarewa ko kuma wani abu. Su kuma ta ɓangaren iyayen za ki ga suna nuna maka gadara, kamar irin ai dole ne ma yasa za ka taimaka musu.
Dolen ka ne.
Yanzu a wannan gaɓar kin ga akwai ƙalubalen da muka samu, akwai wata uwar marayu bara take yi cikin dare da azumi, za ki ga ƙarfe 3 sun fita bara ita da yaranta. Aka zo aka kawo mana, ba su da wurin zama, a kango suke zaune. Kangon ma ya zo ya ce su tashi, zai ƙarasa ginin shi. Aka kawo mana ita, alhamdulillah muka samu muka mata gini ɗaki biyu da kicin da toilet. Muka siya mata kayan abinci da zai kai ta wajen wata 3 ko 4. Muka siya mata kayan sana'a.
Masha Allah.
Muka zo muka sa yaran a makaranta, muka yi komai. To cikin ikon Allah a nan Abuja sai aka ba mu slot na wani gidan marayu sabo da aka buɗe. Aka ce mu kawo. To sai muka tausaya wa matan nan. Da muka tausaya mata sai muka ce bari a cikin yaran nan mu ɗauko guda ɗaya. Muka ɗauko, gidan marayu ne lafiyayye, in kika gani ba za ki taɓa cewa ma yaran marayu ba ne. Matan nan ta yadda ta aminta, muka ba da takardun yarinya komai, takardar rasuwar baban, takardun haihuwarta, komai da komai muka yi. Har aka sa mana ranar da za mu kawo yarinya. Yes, muka ce da ita da ko ƙanin baban yarinyar ko wansa za su zo Abuja, za mu ba su gurin kwana, ci da sha, komai da komai, su je su ga yarinyar inda za a kai yarinyar nan. Sai da ya rage sauran kwana 2, matan nan sai ta bijire mana. Ƙarshe dai matan nan kawai da ran da na aika na ce gashi gashi jibi za a taho da sauransu, kawai ta ɗauki kayanta a ka ta fita. Duka fa ba abin da ban mata ba, faɗa kunan nan duk mun sa mata kayan shimfiɗa, komai da komai.
Komai.
Kuma mun haɗa mata kayan sawa ba na wasa ba. Amma da ta tashi ɗan tsummo karanta da ta san ba mu muka bata ba, ta haɗa yaranta shida.
Ta ɗauka.
Eh, ina ga ko shida ko bakwai, kuma duk ciki namiji guda ɗaya ne.
Mata ne.
Mata ne. Oke, maza biyu, da babban da na ƙarshen. Duk sauran mata ne.
Mata ne.
Ƙarshe ta ɗauki kayanta a ka, ta shiga layin unguwa, tun daga unguwar da take sai da ta kai tashar unguwar tana ihu, tana cewa saboda mun mata gini za mu ɗauki yarinyar ta Abuja za mu je mu sayar. A'a, already ma mun riga mun sayar, kin gane?
Kun sai da yarinya.
Eh, a cikin kuɗin muka yi mata wannan ginin. So yanzu ɗaukar yarinya ya zo.
Ɗauka yarinya za a yi. Masha Allah.
To haka dai ƙarshe dai sai wata yarinyar muka ɗauko. To wannan kaɗan daga cikin ƙalubalen ne. Yana kaɗan daga ciki ne, suna nan da yawa ba za su lissafu ba.
Ikon Allah. Ku kun nema don ku ragar mata saboda ɗawainiyan ci da shan yara shida ba abu ne mai sauƙi ba.
To amma da ta tafi kuma da ta ga ba uwar ba yanda za ta yi.
Ta nemo ku.
Dole ta dawo.
Ta gane ba sayarwan za ku yi ba kenan daga baya.
Eh, dole ta dawo. Ba mu ɗauki yarinyar ba, amma dole ta dawo gidan ta zauna. Ta ci gaba da zama, kuma yanzu da kanta take bayar da haƙuri.
Ikon Allah.
To irin wannan ƙalubalen yana da yawa. Wani ma zai kira waki ya ce miki ai posting ɗin da kika yi, kuɗin da kika samu ya fi abin da kika yi mishi. Wanda wani lokacin sai ka shiga ɗaki ka yi kuka ma ka rasa yadda za ka yi. Wala ba zan ɓoye miki ba, akwai case ɗin da aka taɓa kawo mini, zuwa ne na sa mai gidana a gaba na ce mishi a nemi a cikin kadara ta a nemi wani abu a siyar kawai a yi maganin wannan matsalar.
Allah sarki. Amma su suna ganin kuɗin ma da aka baka ka ci wani abu.
Eh, eh.
Allah ya sa mu dace.
Amin.
Bari mu je hutu rabin lokaci. Masu kallon mu, za mu je hutu rabin lokaci a cikin shirin namu. Idan muka dawo za mu ci gaba, ku dakace mu. Masu Kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci. Idan yanzu kuke kunna talabijin ɗin naku, kuna cikin shirin namu ne na Kallabi, inda a yau muke tare da Hajiya Rabi'at, wacce ta kasance ita ce mamallakiyar Domin Marayu Charity Foundation. To, barkanmu da dawowa. To Hajiya Rabi'at, da za a baki dama ko kuma a ce kina da wani matsayi a Najeriya, wani hanya za ki bi don ganin kin faranta wa marayu mata rai?
To, hanyar dai ita ce wannan dai hanyar da muke ta maimaitawa, ita ce dai a ga yadda aka samu aka inganta rayuwarsu, aka samu aka ba su ilimi mai amfani, aka kula da su, sa'annan kuma aka ɗora su akan sana'a, musamman yanzu da sana'o'in hannun nan suka yawa. Mu yanzu da a ce za a neme mu ma, a dinga neman mu, kin gane, ana cewa kawo maraya ɗaya. Yanzu kamar misalin kin ga na baki, kin ga ai da mun yi maganan cewa ranar Asabar. To kin ga na yi miki maganan cewa ran Asabar muna da marayu da zamu buɗe taron marayu da zamu koya musu sana'o'i. To kin ga wannan wata ƙungiya ce ita ma za ta ɗauki nauyinsu ta koya musu sana'a, idan kuma suka koyi sana'a nan ta ba su tallafi. To yau da a ce ina da wata dama a Najeriya, irin waɗannan ƙungiyoyi, irin waɗannan gidauniyoyi zan kakkafa su a arewacin Najeriya, inda za a dinga koya musu sana'a, a lura da sana'ar, a samo musu masu saya. Saboda yanzu wannan koya sana'ar da muke so mu bayan mun koya musu, duk unguwar da kike sai mun je, mai kiosk ne, mai ɗan shago ne, mai wane ne, mun gaya masa cewa to ga wannan marainiya ce, tunda ba iya iyayen marayu ba, har 'yan mata marayu ana koya musu. Ga ta nan za ta dinga yin abin nan tana kawo muku. Ku duba maraicinta, ku taimaka, kuma gudunmuwar da za ku bayar kenan, Allah subhanahu wataala ya ba ku lada. So ku dinga sa mata, za ta dinga baku akan kaza, ku kuma ku dinga ɗora 10, 20. In ma kuna ganin ba za ku iya ɗora ba, ku yi wannan ku taimaka mata. To gundarin abin da ya dama waɗannan abubuwan guda biyu ne, ilimi da abin yi. Idan aka samu ilimi da abin yi, kuma aka samu cewar yaran nan an sa musu ido, an kafa su, wanda gaskiya ina da burin haka, ina da burin haka na cewar yau a ce gashi muna da coordinators a wurare daban-daban na jihohin nan wanda za mu kafa Yawwa, to sai dai kash kuma ba watan ce ba a Najeriya, amma dai muna fatan mu zama watan, mu zama wasu, ƙungiyar ta zama wata da za mu yi hakan.
wani maraya zai kai kukan shi. Insha Allah, ko don marayun da kuke goyawa.
Insha To Allah ya
Allah zai ba ku nasara. To masha Allah, to me kike gani kuma shine babban matsalar mata marayu, musamman wanda suka girma, kaman 'yan mata haka? Kin san dole mata a ce kina cikin gata ma akwai dole matsaloli, ballantana kuma kana matsayin maraya. Menene ke ganin matsalolinsu da suke fuskanta?
Wato matsalolin da suke fuskanta, kin san tun da dama an samu babu cikakkiyan tsayawa da kafa, to sai ya kai ga cewar idan mace ta girma, kin san mace bukatunta na da yawa, 'yan mata.
Haka ne.
Saboda waɗannan bukatun wasu bukatu ne waɗanda ke a matsayinki na uwa in baki ba su ba, to za ta kai ga za su je su nemi wani ya musu wannan, biya musu wannan bukatun. Na farko, mace 'yar kwalliya ce, tana buƙatar kulawa na abubuwa da yawa. Na biyu, mace tana buƙatar auduga duk wata wanda za ta dinga amfani da shi, wanda idan bata samu ba za ta je wani zai iya bata kuɗin, zai iya neman ta da wani abu ya bata wannan kuɗin. Na uku, idan girma ya kai girma, mace tana kaiwa munzalin aure. Kin san yanzu yadda aure yake a arewacin Najeriya, kuma za ki samu da dama mazan ba kowannensu ne suke kallon maraicin su ce bari mu aure ta da abin da take da shi mu sai mu rufa mata asiri ba.
Haka ne.
Kamata yi a ce yanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kwadaitar da mu taimakawa maraya, kamata yi a ce a samu maza ma sun ce na sauƙaƙa muku komai, a aura mata aure, ni in rufa mata asiri. Saboda in baki manta ba, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ya ko dafa kan maraya kai ka ji a ranka kana tausaya masa, kana tare da rahamar Ubangiji. To ina kuma yau a ce ka ɗauke mishi wani abu. To mace idan ta zo, 'yan mata marayu idan suka zo munzalin aure, ana samun ƙalubale ba na kaɗan ba, ana samun ƙalubale matuƙar gaske.
Saboda haɗa kayan ɗaki.
Saboda haɗa kayan ɗaki. Wannan dalili ya sa ƙungiyar Domin Marayu sai muka ga da har farko za mu sa shi a cikin tsarinmu, sai muka ga gaskiya ba za mu iya ba.
A zamanin nan kan.
Saboda ga su nan da yawa, kuma idan kika fara za ki kai ga cewa kin gagara. Shi kuma aikin alkhairi ba a so a katse shi.
Haka ne.
Komai kankantar shi an fi so a yi shi. To shi yasa muka ga sai dai kawai idan wata dama ta zo muna iya taimakawa. Yanzu kamar a kwanan nan da Jibwis suka ɗauki nauyin yi musu kayan ɗaki ɗin nan, har suka ba su jari. Kin ga sun kafa su. Bayan sun musu kayan ɗakin nan, gado da katifu da kujeru, komai da komai, suka musu atamfofi na gani na faɗa, sannan suka danka ma kowace marainiya 100,000 100, suka ce in ta je gidan mijinta ta yi jari.
Ta yi Sana'a.
Ta yi sana'a. To kin ga wannan zai taimaka. To gaskiya marayu mata suna samun ƙalubale a wannan abun matuƙar gaske. So shi yasa Domin Marayu zaki ji sai dai kawai mu taimaka da abin da za mu iya. Yanzu a cikin marayun da aka yi na kwanan nan akwai marainiyar ba uwa ba uba, kuma sannan dama gabaki ɗaya dangin su da uwa da uban da sistan shi su ne kaɗai musulmai. Kuma suka zo dukkansu uku suka faɗi suka rasu. Ta zo ba ta da kowa sai Allah, sai al'ummar musulmai. To cikin ikon Allah Jibwis da suka ɗauke ta suka yi abin da za su yi. To a nan Domin Marayu ta shigo. Ba mu ɗauki nauyin mu mata komai ba. To amma sai muka shigo, abin da suka bata sai muka ƙara, muka nemi taimako muka ƙara, sai muka rufa ma yarinyar nan asiri. To gaskiya ƙalubalen da suke samu in suka kai 'yan mata baya wuce waɗannan guda biyu, yadda za su gudanar da rayuwarsu da kayan ɗaki.
da kayan ɗaki.
To wannan su ne manya-manyan ƙalubale.
To masha Allahu. To a nan kuma za mu so dai ki labarta mana wasu abubuwa na ban tausayi da suka faru wanda har ya sa kika zub da hawaye a yayin taimakawa marayu.
To alhamdulillah, kusan kullum a cikin zubar da hawaye nake gaskiya, saboda idan na ga halin da yake maraya yake ciki sai in tuna mahaifina. To in na tuna mahaifina sai na ga cewa watakila marayun nan su ma fa sun ji daɗin da mu muka ji a lokacin To yanzu kuma ga yadda rayuwa ta canja musu.
a lokacin da yake raye.
Duk shekara muna tara marayu muna yi musu walima. Da ƙaramar sallah muna tara su sama da marayu 100 muna yi a nan Abuja. Babbar sallah kuma duba da aka zaure nake yi, muna yi musu aka zaure. Akwai wata shekara da za mu musu walima a nan, bayan mun raba musu kayan wasa haka, sai wani yaro a lokacin yana kusa da kanwar shi, irin balon ɗin nan da ɗan kayan wasa dai haka, sai yake cewa kanwar, "Kin tuna tun lokacin da babanmu yake raye?" A lokacin da bayan na yi bincike aka ce lokacin mahaifin ya kai wajen shekara 3 da rasuwa. Muka je Millennium Park ya siya mana irin wannan kayan wasan. Tun a lokacin ba a ƙara siya mana ba.
Allah sarki.
"Kawo in hura miki, kawo in hura miki," yana murna da sauransu.
Ya karɓa.
To kin ga irin wannan yana sa ni kuka. Akwai marayun da za mu je mu kai musu kayan abinci. Haka zaki ji ga yaran suna tsalle suna ihu, "Shinkafa, shinkafa, mama, shinkafa, shinkafa," saboda sun daɗe ba su ci shinkafa ba.
Shinkafan nan, wannan shinkafa da muke ganin shi banza ne.
Shinkafa. Akwai uwar marayun da yanzu bai kai wata 1 ba da muka bata jari, ta ce za ta shinkafa da miya. Wallahi a cikin bidiyon sai da na yi kuka. Yaron ya ƙi ma bari mai mana bidiyon ya mana bidiyon, yana ta rungumar Eh, kuma akwai wanda shi ma aka ɗauko min bidiyon haka ya dinga ɗaukan shinkafan ɗanya yana ci, saboda suka ce ba za su iya tuna ranar da suka ci shinkafa last ba.
kwano.
To irin waɗannan abubuwan suna sa ni kuka. Sannan abin da yake ƙara sa ni kuka, wani lokaci sai ki ga an kawo maka case. Kin san irin wannan abin yana da jarabawa. Allah zai jarabce ka ga to bari mu gani wannan Eh, bari mu ga ya za su yi yanzu.
ƙarfin imani.
Sai ki ga mun yi posting, gashi dai abin tausayin ne, sai ki ga mun yi posting, ba abin da za mu samu.
A yi kamar ba a gani ba.
A yi kamar ba a gani ba. Al'umma na ƙoƙari sosai sosai, amma sai ki ga irin wannan daidai lokacin a yi kamar ba a gani ba. Akwai wata uwar marayu mai kansa da aka taɓa turo mana. Matan nan tana cikin wani yanayi na fitar hankali, jarabawa, ga yara gabanta. Wallahi matan nan ni dai na yi posting wajen kwana nawa.
Shiru.
Shiru. Yan uwanta su kira ni su ta kuka.
Ƙarshe kawai na tashi na yi kuka, na yi kuka, na faɗa wa Allah. Cikin ikon Allah kawai cikin kwana ɗaya sai aka samu fiye da abin da ake so.
Wani ya
To kin ga ko a recently a kwanan nan akwai abin da ya sa ni kuka. Ita ma uwar marayu ce. Mijin ya rasu, tsabar kuka ta makance. Ga 'ya'ya mata a gabanta, ga ba sana'a, ga Allah ya jarabci ɗanta da faɗawa wata irin larura ta rashin lafiya. Yanzu ina jin mun kai kusan wata 4 muna lura da yaron nan a asibiti. Ga ta a makance, ba yanda za ta yi ta yi sana'a. Take roƙonmu tana ita ko freezer ne a siya mata.
Ta yaya za ta yi aiki sana'ar freezer?
Su yaran 'yan matan, 'yan ƙananan.
Eh, za su na yi.
To abubuwan da yawa sai dai godiyar Allah gaskiya. Saboda ni gaskiya ina da saurin kuka kuma ina da rauni da yawa. So abubuwan suna yawan sa ni kuka matuƙar gaske.
Haka ne.
Za ki ga wani ƙalubale ne, to gashi nan dai alhamdulillahi.
Allah ya sa mu dace.
Amin, amin.
Hajiya Rabi'at, ga gidauniyanki na domin marayu.
Na'am.
Ga kuma iyali. Ya kike daidaita wa'innan lokuta?
To alhamdulillah, kin san duk abin da aka ce mutum zai yi shi da tsari, to yana tafiyan mishi yadda yake so. Bayan addu'a, idan ka tsara abu ka ce ga yadda kake son shi, insha Allahu za ka ga wannan. Gaskiya da na ina cikin ƙungiyoyi da dama, kuma yanzu haka ina cikin su. To amma irin ƙungiyoyi ne da ake yawan fita, za ki ga an fita ƙauyuka, an je da'awa, an je outing da sauransu. To sai zama na cewa na samu ƙalubale na farko, haihuwa da kake yi. Kin ga bayan ga ƙananan yara da zaka shirya su tafi makaranta, ga goyo da kake yi. To sai zama na ina da ɗan rauni a wannan fita ɗin. So amma kuma da ke abu ne da Allah ya riga ya sa min ina son shi. To sai na ga maimakon na dunkufar da abin, daga kana daga gida ma za ka dinga yi.
Za ka yi.
Kuma gaskiya alhamdulillah ko yaushe ba zan gushe ba ina gode wa mai gidana, saboda na samu support sosai sosai. Ba dan yanzu da Allah subhanahu wata'ala ya sa ƙungiyar tana da members kuma waɗanda suke goya mana baya ta duk inda muka za mu je ko kuma duk aikin da za mu yi muna tare da su ba, da wurin nan ma tare da shi za mu zo.
Allah sarki.
Saboda duk inda zan je tare da shi.
Masha Allah.
In fact shi ne ma project coordinator ɗinmu na ƙungiya.
Masha Allah.
So duk wani abu da zani, yana office yana aikin shi, yana taya ni.
Yana naku.
Yana aikin shi, kuma idan muka zo gida duk wani abu da na shi zai mana storing ɗin shi a system, duk wasu ayyukanmu da sauransu. To gaskiya sai ya zama da na samu sauƙi saboda na samu full support daga gare shi, daga mai gidana. Sa'annan kuma again abin da ya ƙara sawa ya zama sauƙi ɗin, yanzu harka da ta zo ta social media, ba komai ne za ka yi da kanka ba.
Masha Allah. Ba sai ka fita ba.
In dai ba abu ne da yake a cikin Abuja ba, duk arewacin nan ba inda ba mu da wakilai. So kana daga gida za ka gaya musu ga yanda kake so a yi, a turo maka, ka ɗora su akan amana. Kuma duk da dai ana samun ɗan ƙalubale, gaskiya muna samun masu amana wanda za su yi mana abin da ya kamata. To gaskiya sai abin ya zo min da sauƙi, wanda kuma yanzu ya sa masu kansu yaran har sun saba, su ma sun zo sun shigo ciki. To sai ya zama na abin ya zo min da sauƙi. Tunda kin ga yanzu zan iya baki misali, muna yin abincin azumi, muna yin abincin sadaka lokaci bayan lokaci, wanda kuma ni da kaina nake dafa shi.
Masha Allah. Lokaci. Da kanki?
Da kaina nake dafa shi.
Ikon Allah.
Wata ran zami inda azumi ne muna yin na sama da mutum 100, wata ran zami na mutum 50, kuma dukka a cikin gida za mu dafa da yaran sun san yadda za a yi, sun san yadda za a yi bidiyo a ɗauka a tura wa mutane su gani. To gaskiya abin ya zo min da sauƙi saboda na samu taimakon nan a wurin mai gidana da kuma su yarana, sannan da kuma sauran waɗanda suke kusa da ni.
Masha Allah. To a yanzu daga ƙarshe tukunna fari, wani kira zaki yi wa al'umma akan marayu, musamman mata?
To alhamdulillah, kira da zan yi ga al'umma, kullum nakan ce don Allah a dinga daurewa ana shiga harkar marayu. Sa'an nan kamar mu yanzu da muke wannan harkar, a daina mana mummunan zato, saboda kyakkyawan zato mu kamar wakilai ne, akwai waɗanda ba za su iya yin abin nan da kansu ba.
Haka ne.
Wasu ma, in fact ni na samu mutane da yawa da suka ce in suka ga wani hali, kin ga last week wata ta kirawo ni Ce mini, ni ban ma san inda kike samo, kike zakulo irin waɗannan masu matsalolin ba.
Irin waɗannan mutanen ba.
Saboda ni inda za a gaya mini ban san da su ba. To akwai wata ita ma da ba a ƙasar nan take ba, take ce mini ba a Najeriya take da zama ba. To amma sai irin harkar social media sai ta ga tana da sha'awar waɗannan abubuwan. To da take following ɗinmu, sai take ta mamaki cewar a ina muke zakulo waɗannan matsalolin. Ita bata ma san cewa mutane na cikin waɗannan matsalolin, saboda ita complete ba a nan ta tashi ba.
Musamman a garin Abuja. Ni yanzu haka da kike faɗan irin abubuwan da ke gani a garin Abuja, sai ina ta mamaki. Ina ganin a cikin Abujan ma ashe akwai wanda suke kwana ba su ci ba.
Kai, subhanallah. Ai suna nan da yawa kuwa, suna nan da yawa. Kawai dai abin da zan iya cewa na Abuja da sauƙi na gida.
akan wasu garuruwa.
Na Abuja da sauƙi akan na gida. To idan al'umma suka zama na cewa suna kula da marayun kusa da su, suna shigowa, ko kuma mu wanda ya san ba zai iya da kanshi ba yana neman ƙungiyoyin nan yana cewa su yi abin nan, to gaskiya za a samu sauƙi. Dole dole fa al'umma fa sai sun shigo wurin taimaka shiga lamarin maraya.
Haka ne.
Saboda kullum abin da nake son mutane su ya zame musu darasi, kai ma fa wata ran naka za su iya zama maraya.
Sosai ma, shi ya fi sauƙi a wajen Allah.
Shi ya fi sauƙi.
Duk arzikinka.
Saboda yanzu za ki ga gashi ana hira da kai, ana komai da kai, ana jimawa babu kai.
Haka ne.
Yaran nan naka baka san yaya za su kare ba. Baka san wanne hali za su shiga ba.
Sosai ma.
To amma idan ka shiga cikin lamarin waɗannan, kai ma sai Allah ya dubi bayanka.
Haka ne.
Sa'annan kuma kira da zan ƙara yi ma al'umma, dan Allah su daure, su daure. Ƙungiyoyi, yes, akwai ƙungiyoyi da suke ɓata gari waɗanda dama ba wannan ce manufar tasu ba. To amma duk mutumin da kika ga yana yi, Allah na ƙara kawowa, yana yi, Allah na ƙara kawowa, to ka mishi kyakkyawan zato. To su daure su daɗe mana, su dinga mana kyakkyawan zato. In za su kirawo mu, su kira mu, su ba mu tallafi, mu taimaka ma al'umman nan, su kira mu. In ba za su kira mu ba, su yi a inda suke. Mu dai almuhim abin da muke so a yi abin da ya kamata.
A rage. Haka ne.
To idan ba a mana kyakkyawan zato, yanzu za ki ga da dama za ki ga a social media suna zagin mu, suna mana mummunan zato, suna cewa wanda inda sun san asalin dalilin kafa ƙungiyar ma da ba za su yi wannan tunanin ba.
Haka ne sosai ma.
Sai a dinga cewa ai ka kafa ƙungiya ne don ka azurta kanka ko menene. Akwai wata ƙawata, ƙawata ce, tare muka yi secondary school, muka yi komai, tun muna makaranta muke tare har muka zo da misunderstanding ya haɗu da ya samu tsakanin ni da ita. Buɗan bakinta cewa ta yi, "Rabi, ba don Allah kike yin domin marayu ba,
Subhanallahi.
don neman suna." Kuma yanzu gashi nan tana gani wasu daga cikin ƙawayen har suna faɗa mata cewa ki je ki nemi gafara wurin Rabi, saboda abin da yake faruwa ni na tabbatar in dai ba don Allah ake yin domin marayu ba, da tuni ta wargatse.
Gaskiya.
Ba yanda za a yi kullum ka kafe ka tabbata wurin kafa sharri kuma ka ce ka dinga ganin alkhairi kenan ko mun daren daɗewa.
Haka ne. Sosai ma.
To wanda alhamdulillah yanzu ƙungiyar domin marayu ba ma wai iya marayun kaɗai ba, ba abin da ba ta yi. Yanzu rijiyoyi muna wajen na 70.
Masha Allah.
Mun yi masallatai sama da 5. Duk wani abu dai da kika sani, ba abin da ƙungiyar domin marayu ba ta yi. To in dai al'umma za su dinga mana kyakkyawan zato, kuma al'umma za su dinga taimakawa yanda ya kamata a kusa da su, yau ko a unguwa komai kankantar shi, ko da za ku sa ma kanku ku ce bari duk wata za mu dinga haɗa naira 50 50, naira 100 100, idan ya haɗu a taimaka wani maraya. Amma yau za ki ga a unguwa, a masallaci, yau an ce ga maraya ba shi da lafiya fa, ana neman taimako, da kyar za a haɗa 1,000.
Haka ne. Haka ne.
Da kyar.
Haka ne.
To kin ga mun bar haƙƙin da Allah ya riga ya ɗora mana, mun bar nauyi, kuma dole Allah sai ya taimake mu.
Sosai ma.
To ya kamata al'umma su shigo cikin lamuran marayu yadda ya kamata.
To Allah ya sa mu dace, da fatan al'umman sun ji wannan kira. To daga ƙarshe kuma menene kiran ki ga su kuma maza akan marayu mata, musamman ma ga waɗanda ba sa tunanin su aure su saboda ɗan wannan abun duniya na kayan ɗaki da kake tunanin ba za a maka ba?
To su ma maza, kin san kowa da gudunmuwar shi da zai bayar a rayuwa.
Haka ne.
Kuma yanzu ita gudunmuwa ba wai dole a ce misalin sai ko kana da kuɗi ko wani abu ba. Wani zai iya ba da gudunmuwa da kuɗin shi, wani da lokacinsa, wani da shawara, wani da wani abu wanda yake da shi daidai gwargwado. To gaskiya kullum kiran da muke yi da maza, su yi ƙoƙari su san yadda za su Taimakawa marayun nan. Idan ka ga cewar kana son yarinya kuma kana ganin maraicinta kuma kana so Allah ya baka lada akan wannan abun, ka haƙura da yanda suke. Idan kana da shi, kai mata. In baka da shi, daidai rufin asirin da kuka samu, ai auren nan ku rufa ma junanku asiri. Cikin ikon Allah kuna rayuwarku, Allah zai dube ku sai ka ga rufin asirin ya zo ga baki ɗaya.
Haka ne.
Sa'an nan su ma maza manya masu son su auri iyayen marayun, su ma za ki ga da dama suna cewa saboda suna da yara da yawa ba za su ɗauke su ba, za su aure su ba. Wasu don rashin imani ma za su ce za su aure su, amma ba za su Banda yaran.
Banda 'ya'ya.
To sai ki ga Yaran sun tagayyara.
To ya za ta yi da 'ya'yanta?
Idan 'ya'ya mata ne, tunda akwai waɗanda za ki ga an bar su wurin kaka, kakar ta zo ta rasu, sun zo zaman kansu suke yi, uwar tana can tana wani wuri tana aure.
Haka ne.
To yanzu dan Allah, a matsayinka na mai imani wanda kuma kake tunani da cewar kai ma za ka mutu, ai ya kamata ka yi tunani, ka yi nazari cewar ya kamata ka tallafi matan nan da 'ya'yanta.
Kai ma za ka mutu.
Ko da ba za ka iya duka ba, ka yi iya abin da za ka iya. Maybe ta samu tana wata sana'ar, sai wataƙila ma ta dalilin wannan marayu da kake riƙe da su, Allah sai ya buɗa maka ta wata hanyar.
Allah ya ƙara buɗa maka. Haka ne.
To amma sai ki ga yanzu wasu, za ki ga wasu mazan, kamar misalin in ta ɓangaren auren ne, a ce an ɗaga, an ɗaga, an ɗaga, wani ma zai ce shi wallahi in aka ƙara ɗagawa ya fasa. Baya duba maraicin nata, baya duba ba yanda za ta yi fa.
Haka ne.
Yau da mahaifinta fa har haka ma ba zai kai ya faru ba.
Ba zai faru ba.
To dole dole kuma again, dole dole sai malamai sun shigo. Yana da kyau malamai su shigo, su ma su dinga wayarwa da mazan kai Akan wannan.
Akan wannan.
Ka yi don Allah, in aura za ka yi, ka aura don Allah, kuma ka duba wannan falalar ta maraicin, sai Allah ya rufa maka asiri. Sa'annan kuma kar a zo ana maganan cewa ai duk akwai waɗanda ma za su ce wai ai kayan ɗakin da aka kawo musu har yanzu mai ma yarinya gori ba wani na kirki ba ne. To kin ga wannan shi ma ba abu ne mai kyau ba gaskiya.
Allah ya samu dace.
Amin, amin.
To Hajiya Rabi'at, mun gode sosai da kasancewa tare da mu, da fatan in mun ƙara gayyatan ki za ki sake zuwa.
To na gode ni ma da wannan gayyata, insha Allah.
Masu kallon mu, aka ce laifin daɗi ƙarewa. Duka duka dai a nan za mu kawo ƙarshen shirin namu na wannan makon. A madadin waɗanda suka ɗauki nauyin kawo muku wannan shiri da kuma baƙuwar tamu ta yau, ni Ummu Kulsum nake cewa ku huta lafiya.